Assalamu alaikum masu kallon mu. Barkamu da warhaka. Barkamu sake kasancewa da ku a cikin shafin mu na labaran mu na yau da kullum. A yau za mu kawo muku wani labari mai ban tsoro daga garin Lagos, inda wani matashi ya aikata laifi mai tsanani da girgiza jama'a. Labarin da muke da shi yana nuna cewa wani matashi ya daɓa wa mahaifinsa wuƙa, wanda hakan ya yi sanadiyar mutuwar mahaifin nasa. Wannan al'amari ya tara hankulan mutane a yankin da lamarin ya faru. Hukuma tana ci gaba da bincike kan musabbabin wannan mummunan aiki. Wannan mummunan al'amari ya faru ne a unguwar Bariga da ke jihar Lagos, inda aka samu rahoton cewa wani matashi ya kashe mahaifinsa ta hanyar daɓa masa wuƙa yayin wata hatsaniya ta barke a tsakaninsu. Shaidun ganin da ido sun bayyana cewa hatsaniyar ta faru ne a cikin gidansu, kuma lamarin ya faru a cikin gaggawa ba tare da an sami damar shiga tsakani ba. Ana zargin cewa rikicin ya samo asali ne daga saɓani na cikin gida, wanda ya kai ga matashin ya ɗauki wuƙa ya kai wa mahaifinsa hari har ya raunata shi. Duk da ƙoƙarin da aka yi na kai shi asibiti domin ceto rayuwarsa, an tabbatar da rasuwar mahaifin a asibiti. 'Yan sanda na yankin sun tabbatar da faruwar lamarin, inda suka bayyana cewa matashin ya tsere daga wurin da lamarin ya faru. Amma daga baya, jami'an tsaro sun yi nasarar cafke shi a wani wurin da yake buya. Ana ci gaba da tsare matashin a ofishin 'yan sanda yayin da ake gudanar da bincike kan hakikanin abin da ya haifar da wannan tashin hankali da kai ga kisan. Iyalan mamacin suna cikin alhini da jimami yayin da al'ummar yankin suka nuna damuwa kan yadda matasa ke aikata laifukan da ba su dace ba, musamman a irin wannan kisan. Wannan lamari na Lagos ya kawo babbar tambaya game da dalilin da ya sa irin waɗannan tashin hankali a tsakanin iyali. Har yanzu ba a san ainihin abin da ya haddasa wannan rikici ba, amma jami'an tsaro suna ci gaba da bincike. Za mu ci gaba da bibiyar wannan lamari domin kawo muku sabbin bayanai idan sun fito. Muna mika saƙon ta'aziyya ga iyalan mamacin da fatan za a sake ma'allaci kan wannan mummunan lamari. Kada ku manta kasance tare da mu a koda yaushe, sannan kuma ku danna subscribe da ƙararrawa don samun sabbin labaran da zarar mun ɗora. Mun gode.